Wani gwajin harba makami mai linzami na Birtaniya da aka kera don ɗaukar makamin nukiliya ya gamu da cikas a karo na biyu a jere. Al'amarin ya faru ne a gabar tekun gabashin Amurka. Sakataren tsaron Birtaniyar da shugaban rundunar sojin ruwan ƙasar na cikin jirgin ruwan da ke ƙarƙashin teku da ya harba makamin. Ya kamata makamin ya yi tafiyar kilomita mai nisa sosai, amma rahotanni sun ce ya fantsama cikin teku da ke kusa. Magoya bayan tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan sun bayyana abokan hamayyarsu a siyasar ƙasar a matsayin barayi bayan da suka amince su kafa gwamnati. Bayan doguwar tattaunawa, jam'iyyar Muslim League da jam'iyyar Pakistan People's Party sun cima matsayar kafa gwamnatin haɗin gwiwa. 'Yan takara masu zaman kansu ko independent da ke yi wa Imran Khan biyayya, wanda a halin yanzu yake gidan yari, su ne suka lashe yawan kujeru a majalisar dokokin ƙasar.
But they didn't get a majority, which meant that they couldn't form a government.
Sai dai wakiliyar BBC ta ce sun kasa samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, shi yasa suka kasa kafa gwamnati. Amma sun yi zargin cewa an yi magudi a zaɓen da aka yi a watan da muke ciki. Ƙasashe da dama a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da matakin da Amurka ta ɗauka na hana wani ƙuduri wato da ya nemi tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa a zirin Gaza. Amurka dai ta bayar da hujjar cewa ƙudurin zai kawo cikas ga tattaunawar da za ta kawo ƙarshen yaƙi da ake tsakanin Hamas da Isra'ila. Sai dai wakilin Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniyar Riyad Mansour ya bayyana matakin a matsayin wani abu mai haɗari sosai.
The veto of this draft resolution is not only regrettable.
Ya ce rashin amincewa da wannan ƙuduri abin takaici ne, musamman idan aka yi la'akari da cewa an shafe tsawon makonni ana tattaunawa. Ita ma aminiyar Amurka wato Faransa ta nuna rashin jin daɗinta akan yadda matakin ya kasa samun amincewa, idan aka yi la'akari da abin da ta kira mummunan halin da ake ciki a zirin Gaza. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban ƙasar Honduras Juan Orlando Hernandez ya gurfana a gaban kotu a New York da ke Amurka lokacin da aka fara shari'arsa kan laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da makamai. Ana dai zargin Mr. Hernandez ɗin da taka muhimmiyar rawa a wata ƙungiyar da ta yi safarar tan 500 na hodar Iblis zuwa Amurka.
Among
Wakilin BBC ya ce a cikin waɗanda za a gabatar a matsayin shaida akwai ɗan wani tsohon shugaban ƙasar Honduras. Mr. Hernandez dai ya musanta zargin da ake masa, yana mai cewa shi ne wanda aka zalunta. To hamshakin attajirin nan ɗan ƙasar Birtaniya Jim Ratcliffe ya kammala cinikin sayan wani ɓangare na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya sayi kusan kashi 28 cikin 100 na ƙungiyar da ke Old Trafford. An yi kiyasin jarin da attajirin ya saka a cikin Manchester United ya kai dala biliyan 1 da ɗoriya. Abinda kuma zai ba wato kamfaninsa a wato damar kula da harkokin ƙwallon ƙafa ta wato Manchester United. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Bayan shafe kwanaki ana tattaunawa, manyan jam'iyyun siyasar Pakistan biyu sun kulla yarjejeniyar kafa gwamnatin haɗaka. Sanarwar da jam'iyyar Pakistan Muslim League da wato ta tsohon Prime Minister Nawaz Sharif da kuma Pakistan People's Party PPP suka fitar ta kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da aka shafe kwanaki ana yi bayan da aka kasa samun wanda ya nasara a zaɓen da aka yi a ranar 8 ga watan da muke ciki. Ga fasarar rahoton Amberson Etirajan.
Da yake jawabi a wajen wani taron manema labarai, shugaban jam'iyyar Pakistan People's Party Bilawal Bhutto Zardari ya ce mahaifinsa Asif Ali Zardari zai zamo ɗan takarar shugaban ƙasa, yayin da Shehbaz Sharif, kanin Nawaz, zai nemi kujerar Prime Minister. Jam'iyyun biyu sun ce sun kulla haɗaka da wasu ƙananan jam'iyyu huɗu, kuma yanzu haka suke da rinjaye a majalisar ƙasar. Ɗan takara mai zaman kansa kuma wanda tsohon Prime Minister Imran Khan ke goya ma baya shine ya samu kujeru mafi rinjaye a zauren majalisar tun da farko. Jam'iyyar Mr. Sharif ce ta zo ta biyu, sai kuma PPP a matsayi na uku. Jam'iyyar Mr. Khan ta yi zargin an tafka makudi domin hana ta samun nasara tun a zagayen farko na zaɓen. Sai dai gwamnati da hukumar zaɓen ƙasar duk sun musanta wannan zargi. Jinkiri da aka samu kafin kulla wannan yarjejeniya dai ya haifar da fargaba a yayin.
Da ƙasar mai mutane miliyan 240 ke fama da matsin tattalin arziki da ya janyo tsadar rayuwa ga kuma rikici a wasu sassa. A ranar 29 ga watan Fabrairu ne za a rantsar da sabuwar majalisar ƙasar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Ambarasan Etrijan. To shirin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma za mu je wato sai kuma Najeriya, inda farashin kayan abinci ya fara sauka a wasu kasuwannin jihar Kano da ke arewacin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar ta rufe wasu manyan suto-suto da ake zargin an ɓoye kayan abincin. Ga rahoton Zaharaddin Lawal.
Nan ina kasuwar hatsi ta Dawanau a jihar Kano, kuma ina ɓangaren da ake sayar da masara da shinkafa da wake. Wannan wata dattijuwa ce take ba da kuɗi yayin da ta sayi masara.
Wancan karan na zo na saya 1450 50, na kuma dawowa aka ce da ni da 500 500 na saya. Yau kuma Allah ya kawo sa'ida, na saya da 400, zan je in nika iyali na su ci.
Baba, kwano nawa kika saya?
Ba yawa, na kwano shida na ce a samu. An san yan dubu yan 500 ma ba san inda na wurgar ba.
Amma baba, 1400 mudu ɗaya, hakan da sauƙi?
Ito, a yanda dai muke saye ba laifi. Allah ya fara sako mana abin, Allah ya taimake mu. Allah Ubangiji, Allah ya ƙara yayyafa abin ruwan sanyi mu masu iyali.
Iyalinki nawa haka?
Ina da shidda kankana, duk yan kuci ku bamu. Yaro na kuma almajiri ne, sai Allah ya turo. In kuma ba a samu ba to ana nan dai ni ma ina yan sana'ata.
Kasuwar Dawanau na cikin kasuwannin da farashin waken soya da masara da shinkafa da wake suka fara sauka. Bayanai na cewa tun bayan da hukumar anti-corruption a jihar Kano ta yi wa manyan sto-sto a kasuwar Dirar Mikiya aka fara ganin saukar farashi. Shi ma wannan mutumin da ya sayi buhun masara biyu ya ce farashin ba kamar na makon jiya ba.
Da suna sai da shi 61,000, 62,000, amma yanzu ne suna sai da shi 57,000. Is dropping.
Kamar buhu nawa ka saya?
Buhu biyu na siya. Eh, gaskiya ya fara sauka, ba kamar da ba ne.
Ita kuwa wannan matar da ta ziyarci kasuwar ta Dawanau daga jihar Imo ta ce tana fatan samun riba idan ta koma gida.
Alhamdulillahi dai shinkafan tana dan sauka ba kamar da ba, don ta an samu ragin 200, 100 haka da zuwa 300.
A duk mudu kenan?
A duk mudu. Kwano din a wancan satin mun siye ta 3,100 da 100 da 200, amma yanzu mun same ta 2,800.
Amma ya kyanta yake?
Na kyanta gaskiya ba laifi.
Kin sai kamar buhu nawa haka?
Gaskiya na siya zai kai kamar buhu 30.
Kina ma kina zuwa duk mako haka daga kudu ki zo nan ki saya?
Eh, ina zuwa gaskiya, wani lokaci kuma ina turowa.
Alhaji Abubakar Ibrahim babban dila ne a kasuwar ta Dawanau, ya yi mun ƙarin haske game da raguwar farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 100 da kuma na masara.
Sati ɗaya zuwa 2 da ya wuce akwai buhun shinkafa wanda ake sayarwa 130,000, akwai na 125,000, 120,000. Yanzu kaga akwai na 110,000, 100,000, 95,000. Kaga ta fara ƙasa ƙasa da garan tana saukowa insha Allah. Masara an sai da ta naira 60,000 buhun ta, yanzu kaga ana sai da naira 50,000, naira 50,000 ba wani abu, naira 50,000 da dan wani abu. Ita ma kaga ta samu sauƙi an haka. Ita ma dawa an sai da ta naira 50,000, ana sai 47,000, 45,000.
Bayanai na cewa sauran kasuwannin wasu jihohin arewacin Najeriya su ma farashin ya ɗan sauka, amma ba kamar yadda ake tunani ba. Rahotanni na cewa abubuwa da dama ne suka sa aka fara ganin raguwar farashin, ciki har da dakatar da safarar kayan abinci tsakanin wasu jihohi da kuma ƙarin sa ido akan iyakokin ƙasa kan waɗanda ake zargin suna karkatar da kayan abinci. Amma duk da haka manazarta na ganin sai gwamnati ta ƙara hoɓɓasa saboda yadda tsananin tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki suka haddasa zanga-zanga a jihohi da dama, ciki har da Kano da Niger da Lagos da kuma Oyo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta soki manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na tattalin arziki da take ganin su ne suke wato suka jefa ƙasar cikin halin da take ciki. PDP dai ta ce APC ta karɓi mulki ne ba tare da shiri ba, don haka a yanzu ta rasa yadda za ta yi da shi. Ambasada Umar Iliya Damagun shine muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Aisha Sharif Babba.
Kamar yadda Buhari ya faɗa ne, jiki magayi. Al'amuran wannan gwamnati da yadda suke gudanar da ita ba sai ka caccake su ba, kowa ya gani kuma yana gani, kuma kullum yanzu su ne suka zama jam'iyyar adawa, don kullum in kika duba ƙoƙari suke su yi ƙarya su ce su sun yi kaza ba su yi kaza ba, kaza ne kaza. Jiyan nan nake gani wani ya yi posting a social media yana kirari a Jonathan, a lokacinsa sun ji daɗi, suna kiransa ya dawo ya yi extra level. To kin ga inda wannan tunda Jonathan shine shugaban PDP na ƙarshe, ya za a yi mutane yau mutanen arewa su dinga kiransa? Da an yi mana tofin alatsi ne, an ce mu jam'iyya ce ta wane ne, an zo an yi yan jari hujja, an zo an yi Muslim Muslim ticket, ga inda Allah ya kawo ya kai mu yau kowa na
Ai a lokacin shi kan shi mulkin Goodluck din ana ta kuka da mulkin ita kanta jam'iyyar.
Yau in kika duba lokacin mulkin Goodluck, inda ƙasa ta dame, kisan gilla da ake magana ana yi da waye-waye, babu kidnapping, babu abu na illa wannan matsalar ta tsaya waje ɗaya. Kuma a lokacin Jonathan ɗin ma ya samo kan ainihin matsalolin Boko Haram ɗin, aka zo aka ce bai iya ba, aka tafo daga Buhari, zuwan Buhari aka fara kidnapping, Boko Haram bai tsaya ba. Ya za ka yi ka ce jiya abubuwan ki ce wai lokacin mulkin PDP za ki haɗa shi da wannan, ake ma baki wa jam'iyyar PDP adalci ba. Yanzu ba magana siyasa ba ne, magana ne na cewa Najeriya nan tamu ce duka, ta shafe ni ta shafe ki, babu musulmi ba kirista, babu mace ba namiji. Ya kamata duka mu kawo hankalinmu waje guda a mu ceci ƙasarmu.
Akwai zaɓen Edo da ke tafe, ana ganin kamar da wuya misali idan ba ƙwace shi mulki daga hannun jam'iyyar PDP ba.
Eh, lalle na ji chairman na jam'iyyar APC ya ce ko ana ha maza ko ha mata za su kwaci a tun da bai iya ya kwaci Kano ba, ban ga ta yaya za a yi da kayan mu a zo a ƙwace mana ba. Kuma aikin ga irin yanayinsu yanzu haka ba su da ɗan takara. Mutum ɗan takara guda uku da suke da shi, wani ya ce shi aka zaɓa, wani ya ce shi aka zaɓa, wani ya ce shi ma shi aka zaɓa. So ta yaya ne za ki ce har kina tunanin za a zo a ƙwace? To maybe za su yi irin announcement ɗin da suke na cikin dare ne watakila.
Ambasada Umar Iliya Damagum, wato muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin da nan sashen Hausa na BBC. Cikin da rundunar sojin Najeriya take akan harin da aka kai wa Tudun Biri ta sama a jihar Kaduna. Amma yanzu bari mu je makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda yau ne ranar ƙarshe ta yajin aikin kwanaki 3 da wasu malaman makarantun ƙasar suka fara. Malaman dai sun ce kimanin watanni 4 kenan suna aiki, amma har yanzu ba a biya su albashi ba. Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sama da 4,000 ne malaman da suka tsunduma yajin aiki na kwanaki 3 da ke karewa yau kinna a faɗin ƙasar. Malaman dai da aka samar ta dalilin sauye-sauye don inganta harkokin ilimi da gwamnatin da ta shuɗe ta kawo. Duba da yadda tsarin ilimin Nijar ke fuskantar cikas da dama. Sai dai tun bayan faruwar lamarin ranar 26 ga watan Yulin bara, makomar malaman ta shiga wani hali. Almustapha Malam Hajj shine magatakardar kwamitin bin diddigi na waɗannan malamai, ya mana ƙarin haske kan dalilan da suka kai su ga dakatar da aikin, yana cewa.
Dalilin wannan yajin aiki na farko dai akwai matsala, ba mu san matsayin mu ba har yanzu. Gwamnati ta ɗau mana alƙawari da mun ƙare biyu waɗannan babu wata jarrabawa da za a mana. Take deja za a kaɗa mu, za a ɗauki mu aikin gwamnati na dindindin. To yanzu mun ƙare shekara 2, kwatsam lokacin da mun ƙare shekara 2 sai wannan abu ya juya yanzu na juyin mulki.
To bayan an yi juyin mulki sun ka ce to mu taho, sun ka ce za su lallaba mu mu ta hilin daga mu fara aiki, sai su diba su gani tun da hala ƙasa na cikin wani hali, gaskiya yanzu ƙasa ba ta da kuɗi da sauransu, ba za su iya taki su doke mu ba. Ita ministan da ilimi ma, ita ilimi da kanta ta faɗi haka. Amma me ta ce za ta diba mu je mu fara aiki, a diba a ga matsayin da za mu na kayan a doke mu kenan, sai a ɗora biyan mu ta dalilin shi kayan a doke mu. In ƙasa ta dawo daidai komai yanzu za a doke mu. Yanzu gashi muna da wata 4 muna cikin na biyar, na biyar ma ya zo ƙarshe. Amma muna ta aiki, muna ta aiki, sai da mun ka cika wata 4 mun ka kai ba a ba mu komi ba. Kuma ita ta ɗau alƙawarin duk in wata ya mutu za ta yi komi ta ga duk in wata ya mutu a samu abin da an ka ba mu kayan lokaci a gyara komi.
Ko baya ga wannan matsala, malaman sun koka da yadda ofishin ministan ilimi ya ce bai ma san a wace matsaya suke ba, da haka ma aka buƙaci a dakatar da aikin su har sai lamura sun warware, kamar yadda Mustapha Malam Hajji ya ci gaba yana cewa.
Satin can na sama da ya wuce.